Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Laraba, 17 ga watan Disamba, shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa NLC za ta gudanar da zanga-zanga kan matsalar tsaro a Najeriya. Hukumar ICPC ta ce za ta yi bincike kan shugaban NMDPRA. Majalisa ta buƙaci gwamnati ta ɗauki mataki kan tsadar kayan noma. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Amurka ta haramta wa 'yan Najeriya da wasu ƙasashe shiga ƙasar ta. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci na ranar Laraba, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta ce za ta gudanar da zanga-zangar lumana ta gama gari a faɗin ƙasar saboda abin da ta kira ƙara taɓarɓarewar lamarin tsaro a ƙasar. NLC ɗin ta ce tana son ganin gwamnati ta ƙara ɗaukaka matakan tsaro domin daƙile wannan lamari na tsaro a ƙasar baki ɗaya. Comrade Nasiru Kabiru shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC, ya shaidawa BBC cewa za su yi zanga-zangar ce saboda nuna ɓacin ransu akan yadda ɓangaren tsaro ya taɓarɓare. Ya ce idan ka je arewacin Najeriya, tun daga jihohin Borno, Yobe, Zamfara, Sokoto da kuma Kebbi, dukka dai yawancin waɗannan wuraren na fama da matsalar tsaro. Haka idan ka je kudancin Najeriya ma haka lamarin yake. Hukumar yaƙi da almundahana ta Najeriya, ICPC, ta ce za ta yi bincike kan zargin da shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi wa shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya. Dangote ya mika korafin ga hukumar ICPC a ranar Talata, inda ya yi zargin Faruk Ahmad da cin hanci da rashawa da almundahanar kuɗaɗen gwamnati. Bayan sa'o'i kaɗan da shigar da korafin, ICPC ta tabbatar da karɓarsa tare da bayyana aniyarta ta gudanar da cikakken bincike a kan lamarin. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar John Odi ya fitar a shafukan sada zumunta na ICPC, ya ce hukumar ta karɓi korafin Dangote a hukunce a ranar Talata 16 ga watan Disamba shekara ta 2025 ta hannun lauyansa. A cikin korafin, Dangote ya zargi Faruk da kashe sama da dala miliyan 7 wajen biyan kuɗin karatun 'ya'yansa huɗu a makarantu a ƙasar Switzerland na tsawon shekara 6 ba tare da ya bayyana sahihiyar hanyar samun kuɗin ba. Korafin ya ce Faruk ya yi amfani da mukaminsa wajen karkatar da kuɗaɗen gwamnati domin amfanin kansa, lamarin da ya janyo asara ga 'yan Najeriya. A nasa martanin, shugaban hukumar Ahmad Faruk ya ce yana maraba da binciken da hukumar ICPC za ta gudanar a kansa. Ya ce ya yi imani cewa bincike zai ba da dama a duba lamarin cikin adalci da nutsuwa tare da fayyace gaskiyar al'amura domin wanke sunansa. Ahmad Faruk ya ƙara da cewa ba zai yi musayar zarge-zarge a bainar jama'a ba, yana mai cewa zai bari binciken hukuma ya yi aikinsa yadda ya kamata. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin gaggawa don rage wa manoma ƙasar asarar da suka yi sakamakon faɗuwar farashin amfanin gona, inda ta yi gargaɗin cewa idan ba a shawo kan lamarin ba, zai iya yin barazana ga rayuwar miliyoyi da kuma wadatar abinci a ƙasar. Kiran ya biyo bayan amincewa da wani ƙuduri na Sanata Muhammad Danjuma Goje mai wakiltar Gombe ta Tsakiya ya gabatar, wanda ya nuna rashin daidaiton da ake samu tsakanin faɗuwar farashin amfanin gona da kuma tsadar kayan noma a ƙasar yanzu. Sanatan ya ce yana matuƙar farin ciki da saukar farashin kayan abinci ya sauka, amma yana kira da a duba lamarin manoma saboda rayuwarsu kuma ganin sun fi kowa yawa a ƙasar. Sanatan ya ƙara da cewa abin da yake so gwamnati ta yi shine ta ɗauki mataki kan yadda za ta yi a samar da taki da maganin feshi da yawa kuma farashin su ya yi ƙasa su ma kamar yadda farashin amfanin gona ya yi ƙasa. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump ta sanar da sanya sabbin takunkumin hana shiga ƙasar, inda matakin ya shafi wasu ƙasashe ciki har da Najeriya saboda matsalar tsaro. Takunkumin ya haɗa da haramta shigar 'yan ƙasashen Burkina Faso, Mali, Nijar da Sudan ta Kudu tare da mutanen da ke riƙe da takardun hukumomin Falasɗinawa. Fadar White House ta ce an ɗauki matakin ne domin kare tsaron ƙasar da kuma tabbatar da kariya ga al'ummar Amurka. Haka kuma gwamnatin ta sanar da ƙwarya-ƙwaryar dakatar.
Da tafiye-tafiye daga ƙasashe 15, ciki har da Najeriya, inda ta danganta matakin da barazanar tsaro da ayyukan ƙungiyar Boko Haram. Sabon takunkumin zai fara aiki ne daga watan Janairu shekara ta 2026. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta, ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofishoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da mahimmanci domin ƙuri'arka ita ce 'yancinka.